Hahuna. Manzo Allah yana nuna ƙirjinsa har sau uku, yana cewa tsoron Allah a zuciyarki. Kada ka tayi ka ce ai tsoron Allah a zuciyarki, baka aikin da'a, baka sallah, baka salati, baka gaida mahu sallah, ka ce ai attaqwa hahuna. In an ka ce abu haramun da ka ce attaqwa hahuna, ba shi ake nuhi ba. Tsoron Allah cikin zuciya take kahuwa. Abin da ke gaskanta shi shine ayyukan da zaka dinga yi a fili. Akwai ayyuka na fili, akwai ayyuka na ɓoye. To duk abin da an ka ce ka yi shi kuma a hili yake, ka yi shi. Wannan shi tabbata cewa i lalle kai kana da tsoron Allah. Saboda yin haka shi zai sa wato in ka mutu a yi shaida akan ka kai mutumin kirki ne ko mutumin banza. Don haka kada ka ƙi aiki ka ce attaqwa hahuna. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullul muslim ala muslim haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Manzon Allah yana nuni ga kirjinsa so uku, ya ce bi hasbi mar'in min sharri, ya isa mutum kayan laifi, ya isa mutum ya zamo yana ɗauke da kayan laifi ta wace hanya? An ya haƙira akhahu muslim, ya walakanta dan uwansa musulmi. Kenan duk mai walakanta dan uwansa yana ɗaukar makan shi kayan laifi ne. Allah kare mu. Kowane musulmi akan musulmi dan uwan shi, to ga abubuwan sun ka haramta akan shi: jininsa, dukiyarsa, mutuncinsa. Kada ka bi hanyar da zaka zubar da jinin dan uwanka. Kakka sha maye hankalinka ya gushe wanda zaka ita kai kisan kai, ko ka tahi ka ci dukiyar dan uwanka. Kada ka ci dukiyar dan uwanka da zalunci. Haka nan ma mutuncinsa, kakka ci masa mutunci. Tsira da aminci su tabbata ga alayensa da sahabbansa gaba ɗaya. Ya ku ‘yan uwa musulmi, wannan ‘yan uwantaka wadda ambatonta ya gabata a cikin nassosa guda biyu, Alƙur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mecece ita? Ya kalar take? Nau'uka nawa ne ita wannan ‘yan uwantaka? Sannan menene ladubban da ake buƙata ga wannan ‘yan uwantaka ta musulunci? Menene ake so gare mu mu kiyaye shi? Mu sani ita dai ‘yan uwa, ‘yan uwantaka, ya ku ‘yan uwa masu saurare, masu daraja, masu karamci, abin da wannan ‘yan uwantaka take ni shine wani ƙarfi, wani abu ne wanda ke ya tabbata a cikin zuciya na imani. Wata alaƙa ce wadda take ta shafi rayuka. Wannan alaƙat tana gadar da ka ji kana son wani, ka ji kana ƙaunar wani, kuma ka ji za ka karrama shi, za ka mishi abin da ya dace ka yi mishi na alkhairi da kuma sadar da zumunta. Wannan abin da ke zama cikin zuciya, wannan shi ne ake nuni da ‘yan wantaka. Sannan shi ne wanda yake tabbatar da wato amincewa da juna, wanda wannan ita zai sa a samu canje tsakaninka da ɗan uwanka ta hanyar tausaya masa, ka tausaya masa, ya tausaya maka, sannan ka cika alƙawulan da a tsakaninka da shi. Sannan ita wannan ‘yan uwantaka tana tsaye ne akan wasu tushe, wani asali, wani foundation. Wannan asalin, wannan tushen take akan shi, wato shi ke sa ka ji kana son alkhairi ga ɗan uwanka, so na gaskiya. Sannan kuma za ka yi mishi nasiha, nasiha ta gaskiya, ba ta cin mutunci ba, ba ta cin huska ba. Wannan yan uwantaka za ta sa ka ji wani ya yi abin da bai dace ba, ya kamata in jawo shi in yi mishi nasiha, in lura da shi abin da yake yi bai dace ba, ko ku a'a na ga yana sakaci, domin in zabar da shi, shi ta shi aikin da ya dace shi. To yan uwantaka ita ke gadar da wannan. Sannan ka zuba duk iyakan naka ƙoƙari wajen kyautata zamantakewarka da ɗan uwanka da taimakekeniya akan ɗa'a, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. A samu ta'awuni, wato shi zaman duniya yan uwantaka, cuɗanye ni ne in cuɗe ka, ka cuɗanye ni in cuɗe ka. Akwai inda hannu bai kai gaban ka, to ɗan uwanka ka zo za mishi bai dauɗa ta fita, shi ma ya zo zama bai dauɗa ta fita.
Za a taimaki juna akan ayyukan ɗa'a da kuma ayyukan tsoron Allah ta ɓangare guda biyu. ‘Yan uwantaka ita ce za ta gada da wannan. In ka ji ana magana ‘yan uwantaka, ita ce wannan. Ya zan yi in kyautata ma ɗan uwana, shi ma ya kyautata mini? Ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so ma ɗan uwan shi abin da yake so ma kansa. Idan ka ga sharri, ka lura da shi. Idan ka ga alkhairi, ka jawo shi. Ya ku bayan Allah, wannan ‘yan uwantaka da ake magana a kanta tana da nau'uka. Nau'ukanta, idan malamai sun kai bayani, guda uku ne. Nau'i na farko ita ce ‘yan uwantaka wadda take asalinta daga wato nasaba ne da kuma ‘yan uwantaka na jini, bi ma'ana tsatsonka ne, jininka ne. In an ka ce wani ɗan uwanka ne na jini, to wannan ya shahi kowa da kowa. Daga lokacin da ka faɗo duniya, to lokacin nan duk wanda a jininka ɗan uwanka na, kai ma ɗan uwan shi ne. Ya danganta akwai addini ko babu addini, ɗan dai uwanka na, ya dai danganta. ‘Yan uwantaka ta biyu shine ‘yan uwantaka ta can asali, can can can, wadda ita ce ta haɗa mutuntaka, kasancewa ka mutum. To wannan ‘yan uwantaka ita ce Allah yake cewa: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ya ku mutane, in ji Allah subhanahu ta'ala, inna khalaqnakum, mu mun ka halicce ku, mun ka sanya ku zakar wa unsa, mace da namiji. Waja'alnakum shu'uban, Allah ke cewa na sanya ku shu'ub, al'umma wanda suke ga sunan daban-daban, wa ƙaba'ila, na sanya ku ƙabilu daban-daban. Allah ya wannan ne lita'arafu, don ku san juna. Kenan dukkan mutane na duniya gaba ɗaya, in an koma asali, duk ƴan uwana, amma asali daga can Annabi Adam alaihi salam. Sai ƴan uwantaka, wannan ƴan uwantakat kowa ya ta shahi kowa da kowa, duk wanda ɗan Adam ta shahi ka. Ko da ku akwai saɓanin addini, akwai saɓanin fata, akwai saɓanin jini, to wannan ‘yan uwantaka ita ce ake ce ma bani Adam. Da kaji an ce bani Adam, to kowa shigo ciki: musulmi, kahiri, baki, fari, ja, in akwai balge-balge har da shi. Sai ‘yan uwantaka ta uku. Wannan ‘yan uwantaka ita ce ‘yan uwantaka ta aƙida, ta imani, wadda babu ‘yan uwantaka da ta kai ta ƙarfi. Idan Allah ƙaddari ga ɗan uwanka na jini, sannan kuma Allah ƙaddari aƙida ku guda, to wannan ‘yan uwantaka ta ƙara ƙarfi kenan. Allah subhanahu ta'ala yake cewa: innamal mu'minuna ikhwa. Mu'minai ‘yan uwan juna ne, mu'minai ‘yan uwan juna ne. Idan kai musulmi ne, wancan musulmi ne, sannan kuma ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ma ka yarda da shi, ya yarda da abin da manzon Allah ya zo da shi, kai ma ka yarda da shi, to ko da ba ku haɗa jini ba, dan uwanka na, ka so mishi abin da kake so makanka. A wata aya Allah ke cewa: fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Sai kun kawaye gari da ni'imar da Allah ya yi muku ta amsan musulunci, ta barin kafirci ku shiga musulunci, sai kun kawaye gari ikhwanan, kun kawaye gari ƴan uwan juna. Kenan dai mumini dan uwan mumini ne, musulmi dan uwan musulmi ne. Wannan ita ce ake ce ma al'ukhuwa al'imaniya, ƴan uwantaka ta musulunci. Sai wannan ƴan uwantakar tana buƙaci da wasu ladubba wanda ya kamata mu kiyaye su, kada mu yi wasa da su. Saboda mi? Alaƙar ka da ɗan uwanka ta ƙara ƙarfi, ta kyawu. Ga su kamar haka, ladubban da ya kamata mu kiyaye su tsakaninmu da ‘yan uwanmu. Kai ka yi mai shishi ma dole ne, wajibi ne. Na farko shine husnul khuluq, kyakkyawan ɗabi'a, hali mai kyau. Ka zamo kana da kyakkyawan ɗabi'a zuwa ga ɗan uwanka.
Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, yake cewa ittaqillaha haythu ma kunt, ka ji tsoron Allah duk inda ka sami kanka, ka ji tsoron Allah, ka san Allah yana jin ka, yana ganin ka da iliminsa da ganinsa. Allah yana ganin duk abin da kake yi, ana rubuta abin da kake yi, yana da masu rubuta abin da kake yi. Ka ji tsoron Allah duk inda yake. Sannan sai manzo Allah ke cewa wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, mummunan da ta gabata to ka biyo da kyakkyawa sai ta shahe wancan mummunan abin da ka yi, sai ya mantar da shi, sai ya shafe shi. Sai manzo Allah ke cewa wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, kai mu'amala da mutane da ɗabi'u nagari. Duk hulɗar za ka yi tare da mutane to ka yi hulɗa da su tare da kyakkyawan ɗabi'a tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. To wannan kyakkyawan ɗabi'a, ko da ba ɗan uwanka ba ne musulmi, musulunci ya umarce ka kai kyakkyawan ɗabi'a ga wanda yake ba addini ko guda ba. Kai hasali ma da dama mutane sun ka shiga musulunci sanadiyyar ɗabi'u na gari da sun ka gani ga musulunci. Akwai wanda ya amshi musulunci a hannun manzon Allah, kai akwai wanda sun ka amsa ba ko guda ba, sanadiyyar wata ɗabi'a ta gari wadda an ka gani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan na da yawa. Wannan wurin, wannan membarin ba zai ba da dama a ce za a kawo su gaba ɗaya ba. Don haka kyakkyawar ɗabi'arka sai ya jawo wanda an nesa da kai ya fahimci kai awwa. In kana wa'azi ya fahimci wa'azinka. In sana'a haka kai musulmi ne, in kana hulɗa da mutane kana kyakkyawar ɗabi'a, sai wanda ba musulmi bai ce ashe haka musulunci yake, ashe ana kore mu daga musulunci, ashe haka musulmai suka yi. Sai kyakkyawan ɗabi'arka ta jayo wanda ba musulmi bai shiga musulunci. Kyakkyawan ɗabi'arka wanda shi bid'a ta mishi gida a zuciya, amma sanadiyyar kyakkyawan ɗabi'arka sai gano cewa ashe wai haka sunna take, ashe haka wagga da'awa take. Na gano cewa lallai biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin biya. Kyakkyawar ɗabi'a ita ɗaya haka. Na biyu, ya zamo tsakaninka da uwanka musulmi kana tuhe masa wasu illoli da ka gani gare sa. Kada ka zamo kai kana nan ka zura ido jiran ɗaya kake kaga ina wane ya kuskure. Allahu akbar. Har dai a ce kai kana tashi kana wa'azi, kana cewa qala Allahu qala Rasulullah, to ana nan ana sauraron ka, wa'azi ya kai da kai wani kuskure ba da gangan ba, kila kahin ma ya taya fallasa ka kai har ka tuba. Shi jiran ɗaya ka kai laihin, kamar kai cewa kai ma'asumi ne baka saban Allah. Don haka da kai wani kuskure, bai wanga rumfa, bai wanga majalisa, bai wanga wuri, wai ku ji ashe suwa ne suna ka cewa Allah ya ce annabi ya ce. Shi fa cewa Allah ya ce annabi ya ce, shin son ka kai magana da yake cewa Allah ya ce annabi ya ce a bar saurare ne, a bar sauraren magana da yake faɗa akan Allah da manzonsa, ko shi ne haka son ka yi condemn ɗin shi? To ka zamo tsakaninka ɗan uwanka musulmi ka tuhe masa, idan dai habba shi ya tuhe fallasa ga hili ba, kowa yana ganin ɓannate. In dai har mutum ma zai iya ɓoyewa ya yi laihi, ya san cewa lallai laihi na. To duk wanda ya hito ga hili ya yi ɓanna, shi gaba ɗaya bai jin kunyar mutane, bai jin kunyar Allah subhanahu ta'ala. Mala'ikun da annan suna rubuta abin da yake yi bai jin kunyar su. To wannan shi ya fallasa kai ne. Amma mutum ya to ya yi ɓoye, kila lokacin da ma ya ganka yana jan jiki, kai ko ƙoƙari da sai ka gano mina na kai, kakkai wannan. La tajassasu, la tajassasu. To idan dan uwanka yana da wani aibi, ɓoye. In dai kai kana son Allah su tuta ka, kamar ya tabbata ga hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah. Duk wanda ya tuha ma dan uwan shi asiri, to shi ku Allah zai tuha mai asiri ran tashar kiyama. Ai can ne an kai buƙatar tuha asiri. Allah ka tuha mai asiri. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Abu na uku daga cikin abin da ake so tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, in dai yan uwantaka ta musulunci da gaske na, Shine ka zaɓi aboki na gari. Kada ka ce kai musulmi ne, amma ka yi abuta da wanda kullum an ka zamna cin zarafin musulmai ya kai. To kai baka taimaka ma 'yan uwantaka ta musulunci ba, domin 'yan uwanka musulmai ka yi abuta da wanda zai zuwa yana cin zarafinsu, ba kyauta ba, ba kyauta ba kanka ba, kuma kanka kawwa alka, kuma kanka kawwa illa. Kamar yadda zuwa a cikin hadisi ingantacce daga Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum yana kan addinin abokin shi. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addinin abokinka kana kai ne. Mutum yana kan addinin abokin shi, sai manzon Allah ke cewa to ku dakata. Saboda haka falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗaya daga cikin kowane shi tsaya shi dibi ya gani wane ne zai abuta da shi. Kamar yadda ya zo ga wani hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tusahib illa mu'minan wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun. Manzon Allah ke cewa kada ka kulla abuta da kowa sai wanda ke ka tabbatar cewa lalle yana da imani. Wala ya'kul ta'amaka illa taqi, kuma abincinka kakka ba kowa shi sai masu jin tsoron Allah, su ci su tai su bauta ma Allah. Hadisi ne ingantacce, Tirmidhi rawaito shi. Shi yasa wani mai hikima yake cewa anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi wa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. In dai kana son ka san wane ne wane, miye ɗabi'un shi, sai wannan mai hikima yake cewa kan ma ka tambayi kowa, kakka tambayi, kakka tambaya akai ne. Misali ka ga wani baka san ɗabi'un shi ba, kana son ka kulla abu ta da shi, ko kana son ka kulla wata hulɗa da shi ta abin da shahi harkar yau da kullum. To in kana son ka san ko shi waye, ka bincika wane ne abokanin shi. Ya ce wa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi, ko wani aboki to yana koyi da abokin shi ne. Ai Bahaushe ma ya magana, ya ce abokin ɓarawo ɓarawo ne, to haka nan abokin ɗan banza shi ma kun dai gane. Abu na huɗu, duk wani mutumin banza kada ka yi abuta da shi, kar ka ƙulla abuta da mutumin banza. Abu na biyar, wato ya zamo tsakaninka da 'yan uwanka musulmi akwai kunya. Kakka waye gari ka ce ba ka jin kunya kowa, ka samu matsala. Ka rinka jin kunya 'yan uwanka musulmi, ka taimaka musu. Saboda mi? Kunya tana daga cikin imani. Saboda fa'idar ta game gaba ɗaya, za mu zano su a gurguje ba tare da mun karanto hujjoji ba. Daga cikin abin da ake so tsakaninka da ɗan uwanka musulmi shine sakin huska. Ka saki huska ga ɗan uwanka sadaka ne. Ali radiyallahu anhu yake cewa bashashatul wajh atiyatu thani, wato sakin huska ga ɗan uwanka musulmi kyauta ce ta biyu, bi ma'ana kyauta ce da ƙari. Ka wa ɗan uwanka alkhairi, sai kuma ka haɗu da shi ka saka mai huska, kamar kayan na kyauta ne kuma ka ƙara mai. Amma kawa mutum alkhairi kuma tsakaninka da Allah kai mai alkhairi, amma kuma ka haɗu da shi kuma ka sha mai toka, ka ɗaure mai huska, in ma tun karo ka ka sha mai toka, bai dace ba, ka yi hasarar lada. Abu na bakwai shine kakka sawa ma ɗan uwanka alƙawali. Abu na takwas, ɗan uwanka ka rinka karɓar uzurinsa. Idan ya yi ma ba daidai ba, ya nemi uzuri, ka karɓi uzuri, kana son Allah shiga harta ma. Abu na tara na kuma ƙarshe, daga cikin abin da yake da kyau ga ɗan uwanka musulmi shine buƙatoci wanda su ba su yi ƙarfinka ba na ɗan uwanka da abokaninka, to ka zamo kana taimaka musu domin su ma su samu walwala a cikin rayuwa. Saboda khairun nas anfa'uhum lin nas, wanda yake yahi kowa alkhairi a cikin al'umma shine wanda yi amfana al'umma da fasaharsa da ilimin shi da dukiyarsa da duk abin da yake da shi na amfani, ya zama shi na amfani da al'umma shi. Ɗan uwa, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala shiga wata mana zunubanmu, ya sa mu gama lafiya, ya kuma shirya muna shugabanninmu.